'Yan siyasar ƙasar Nijar sun buƙaci Janaral Abdurrahman Tchiani da ya sauka daga kan kujerarsa ta mulki a cikin ƙasar Nijar ɗin, sakamakon waɗansu dalilai da suka bayyana, wanda suka tabbatar da cewa ya kai wa'adin kimanin a yanzu haka akan kujerar mulki ya kai wa'adin kimanin shekara 1 da wata 4, wanda dama kuma ya yi alkawarin idan ya shekara 3 ne zai sauka domin a naɗa waɗansu jagororin siyasa su zo a gudanar da zaɓe a ci gaba da mulki a ƙasar Nijar ɗin. A haka ya yi ƙudurin. To kafin dai mu je cikin labaran, ku fara biyo mu da subscribers har da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, yanzu haka ya fara fuskantar ƙalubale a dangane da manyan ƙungiyoyi da suke buƙatar ganin cewa ya sauka daga kan mulkin nasa na gwamnatin mulkin soja a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma waɗansu sun nuna cewa fa lalle babu shakka bai kamata a ce General Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ba a yanzu, duba da irin manyan ayyukan da ya ɗauka wa ƙasar Nijar kuma yake gudanarwa. Abubuwan duk da yake a ƙasar Nijar irin abubuwa ne waɗanda suke na masu sosa mutane rai. Idan aka ce yanzu ya sauka daga kan mulkin, lalle babu shakka suna ganin cewa ya dace kuma ya kamata a ce a matsayinsa na babbar jagora kuma haziki zakakuri, wanda kuma ya bugi ƙirji ya juyin mulki a cikin ƙasar, ya ci gaba da tafi da gwamnatinsa. Sai dai su sun ce dalilin su na ganin cewa Abdulrahman Tchiani ya sauka ba komai ba ne in bacin yanda General Abdulrahman Tchiani ya ɗauki wa'adin shekara 3 cewa zai sauka, ya naɗa shugabanni jagorori na siyasa domin a ci gaba da tafi da siyasa a cikin ƙasar ta Nijar kamar yadda aka saba. To yanzu ma haka, tunda dai ya ɗauko ya kuma saita ƙasar kamar yadda yake buƙata, yana da kyau a ce ya sauka. Ba wai sun nuna cewa bai yi ƙoƙari ba a cikin ayyukansa da ya gudanar a wannan lokaci, sun nuna cewa ya yi ƙoƙari. Haka zalika suna taya shi da addu'a da murna da kasancewar yadda ya kasance irin yanayin yadda ya mulkin nasa cikin ruwan sanyi da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasar ta Nijar. Amma lalle suna da buƙatar ya sauka. To masu sauraron mu ne yau da kullum, ku ya kuke gani a dangane da wannan buƙata da ake akan General Tchiani ya sauka lalle ilalla? Sai ku fara ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ta mai inganci MDTV Hausa. Lai babu shakka za ku ji zare da abawa, kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku, ku ci gaba da yi mana comment, ku mana liking. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku.